Doctor, da fatan dai lafiya ko?
Bashir, ka biyo ni ofis.
To, Allah saka da sauƙi, doctor.
Wai me alaƙarka da wannan 'yar?
Wannan yarinya ni ban da alaƙa da ita ba, doctor. Ina tsakiyar aiki na fa sai na ji matsuwa ya kama ni, na ce bari in zagaya kan wannan kama ruwa. To yayin da na je kama ruwan, kawai sai na ga wata yarinya kwance tana ihu, tana neman agaji. Shine fa na taimaka mata na kawo ta wajen ku saboda ku taimake ta ga me nake damunta.
To wannan baiwar Allah gaskiya an mata rape.
Rape, doctor? Inna lillahi wa inna
Wato an mata fyaɗe.
Ikon Allah. To doctor, yanzu ya za a yi?
Eh, kawai sai dai mu sanar da hukuma.
Hukuma kuma? Kuma hukuma me za su yi a cikin nan wajen?
Shine dokan aiki. Bai kamata mu fara wani aiki ba tare da mun sanar da hukuma ba.
To ni ban fahimce ka ba. Ni wannan ba taimako ne ba. Ya daga taimako kuma ka magana hukuma cikin wannan lamarin, doctor?
Kar ka tada hankalinka. Wannan tsari ne na aikinmu.
Kai.
Idan aka duba, Idan aka duba duk abin da yake tafiya, sai a yi handling nashi.
inna ilaihi raji'un. Amma doctor, ni ban ji daɗin lamarin nan ba wallahi.
Kar ka damu, ka zauna.
Ni ba na san da hukuma suke ba, amma na kawo sana saboda na ga tana buƙatar agajin gaggawa.
Ba komai, yanzu abin da za a yi, ka yi haƙuri.
Yanzu ni kafin hukuma tukuna, dan Allah dan Annabi ka yi ƙoƙari ku ceto mun ranta, dan Allah dan Annabi, kafin ma zuwan hukuma. Ka fahimce ni, doctor? Kai ma ka ga halin da take ciki ba, ka ce aka mata ba. Kafin hukuma su zo, da Allah ku taimaka ku mata wani abu.
Kai.
Eh mana doctor, za ka yi wani abu dole yi. Ka taimaka, ni ma taimako ne ba.
To yanzu abin da nake so da kai.
Me kake so?
Dan zauna tukuna.
Kai, subhanallah. Rayuwa kenan. Komai za ka gani iri iri. Ni gashi aikin ma yanzu ba zai yi ba. Ai. Wallahi bari da na sani bari, amma wallahi.
Gashi. Ka ce a baka wayannan kayan, su surgical hand glove ne da su jik, ka karbo da wuri a mata aiki.
Ba zan yi. Zan na shiga ciki.
Kai, rayuwar mu a yau.